Yauwa, da farko za mu san cikakken suna da taƙaitaccen tarihi.
To, masha Allah, sunana Abba Ibrahim Wada, kuma ana kirana da Abba Gwale, yawanci da sunan nake amfani a shafuka na sada zumunta. Kuma an haife ni a unguwar Sani Mai Nage, Gidan Ƙanƙara, ko in ce Filin Mushe, Gwale Local Government. Kuma na yi makaranta ta Islamiyya a Tahfizul Qur'an Gadon Ƙaya, wadda aka fi sani da Tsami Gaye a baya. Daga baya kuma na yi karatun firamare a Maitasa da ke Mazaunar Tanko, na yi secondary school Goron Dutse, kuma na yi jami'ar Bayero University, na karanta mass communication a shekara ta 2012 zuwa 2016 ke na kammala, kuma na je na yi hidimar ƙasa na kammala.
Ta yaya ka tsinci kanka a aikin jarida?
To, masha Allah, shi aikin jarida kusan daman gaskiya yana ɗaya daga cikin abubuwan da kuma abin da nake so in yi. Dan tun ina secondary school, lokacin da dab da zan fara jarabawa, aka tambaye ni a gida, to me ya kamata, me kake so? Na ce musu ni gaskiya ɗan jarida nake so na zama. To lokacin dai aka ce min to shikenan, duk dai abin da ya fi alheri Allah tabbatar. Kuma na zaɓa. Bayan na gama secondary school, na fara makarantar, na fara FCE Kano. Daga FCE kuma ina farawa sai na samu admission a Bayero University Mass Communication, sai na tsallake na tafi, na je na fara mass communication kuma na kammala. Kuma ina cikin makaranta tun a lokacin gaskiya akwai BUK FM radio. So yawanci haka idan ba lectures ko ana hutu ko kuma ana yajin aiki ma, wasu lokutan nakan shiga in zauna in bada gudunmawa ta a lokacin tun muna shiga haka a matsayin mu na ɗalibai, har ta kai matakan da ma mun fara miƙe ƙafa a ciki, ta kai mu ma mun zo mun zama daga reporters muka zama editors, muka zo muka zama mu ne ma shugabannin wajen daga lokaci ya riga ya tura, har zuwa lokacin da kuma muka kammala makaranta, muka tafi muka yi hidimar ƙasa, sannan kuma sai muka fantsama.
Wane irin ƙalubale ka fuskanta sanda ka fara aikin jarida?
Eh, gaskiya ƙalubale kala-kala ne, amma lokacin da na fara aikin gaskiya babban ƙalubalen da na fuskanta shi ni bani da surutu gaskiya. Ni bani da surutu gaskiya, don ko a gida ma da na ce ina son in karanta mass communication, ana cewa ai shi ɗan jarida mai surutu ne yake iya yin shi. Kai da baka da surutu kana iya zuwa waje kai awa 1, awa 2 ba ma a san kana wajen ba. Ta yaya za ka iya? Ni na ce ina so zan yi haka. To kuma gaskiya rashin surutun nan kusan shine babban ƙalubale na a lokacin da na fara aiki, wajen yin tambaya da irin nemo irin wanda zaka in interview zaka yi da zaka yi da kuma yadda zaka interacting ma da mutane dan an haɗu da sauran abubuwan da ake buƙatar mutum ya magana a lokacin gaskiya. Na samu wannan matsalar, sai daga baya kuma na dinga ƙoƙarin cewa ganin cewa na kore wannan matsalar, kuma daga baya kuma alhamdulillahi na kore ta. Amma duk da haka dai gaskiya wanda suka sani har yanzu ma suna ganina a matsayin mutum mara tsoro, duk da aikin jarida da nake yi, amma har yanzu ko ni ma na yadda bani da surutun gaskiya. To gaskiya ƙalubalen da na fuskanta a aiki dai shi rashin surutu na, rashin magana ta da kuma rashin sakin jiki da mutane.
A wane lokaci ka fara alfahari da kasancewarka ɗan jarida?
Eh, akwai lokuta da dama. Lokacin da na fara gaskiya yawanci akwai abubuwa da dama da na yi alfahari da su a aikin jarida. Tun lokacin da na fara aiki da Leadership, lokacin ni ina service ma na fara aiki da jaridar Leadership newspaper Nigeria. So tun kafin in gama service gaskiya na fara aiki. So akwai abubuwa da dama, rahotanni da dama da na yi wanda sun yi impacting rayuwar mutane da yawa. Sannan ina alfahari da su. Sannan kuma personally ma as a journalist ina da shafi na sada zumunta, na yi amfani da shafi na da kuma karatun da na yi wajen amplifying ɗin voices na mutanen da suke ganin kamar ba su da murya. Sannan kuma akwai abubuwa da dama dai da suka faru wanda a matsayin ɗan jarida na yi amfani da aikina wajen ganin cewa na yi wani abu, na yi taimako ko na yi wani abu wanda ya taimaka wa mutane. Gaskiya yawancin abubuwan da na yi alfahari da su da kuma har yanzu ina alfahari da su ba za su wuce amfani da shafi na da na sada zumunta ba wajen nema wa mutane taimako a lokuta da dama, marasa lafiya da asibitoci da makarantu da sauransu. Kusan gaskiya waɗannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da na yake alfahari da su a aiki. Kuma na jarida, akwai rahotanni da dama da na yi wanda suka shafi al'umma, na kiraye-kirayen gwamnati ta zo tayi abu kaza, tayi maganin abu kaza, kuma alhamdulillahi gwamnatin ta fito ta shigo ta yi abin da ya kamata. Sannan akwai wani kamfani a nan Kano wanda shi yana fitar da gurɓataccen irin, yana kwata da yake fitar da abubuwan da yake tacewa, yake fitar da su zuwa ga kwata. Yawanci al'ummar da suke bayan da kamfanin yake suna ta ƙorafin cewa suna cutuwa da sauransu, ba sa jin daɗi. Sun yi kira, sun har zanga-zanga sun yi akan abin da yake, sun kai ƙara ga mai gari, dagaci, sun kai ƙara ga kansilan wajen yankin a lokacin da shugaban ƙaramar hukuma. Sun yi rubutu ga gwamnatin jiha ba sau ɗaya ba sau biyu ba, amma ba a ɗauki mataki ba. Amma daga baya da na yi wannan rahoton, alhamdulillahi, hankalin gwamnati ya jawo kai, ta yi magana, kuma su ma kamfanin suka magantu, kuma suka yi hanyar da za ta suka yi kwata ta miliyoyin kuɗi da da ba kwata ba, kawai cikin unguwa suke koro abin. Amma wannan rahoton ya sa suka kashe maƙudan kuɗaɗe suka yi kwata wadda za ta dan in sun turo abun kai tsaye zai dinga shiga kwata, yana tafiya hanyar da ya kamata ya bi ya tafi ya je can wani wurin daban. Gaskiya wannan yana ɗaya daga cikin abin da, saboda akwai waɗanda aka ce suna rashin lafiya, har ma suka wasu ma yara sun rasu saboda wannan abun, chemicals ne da yake fitowa daga cikin kamfani. Wannan abun gaskiya na ji daɗin sa, kuma yana ɗaya daga cikin abin da nake alfahari da shi.
Wane ɓangare na aikin jarida kake ganin ya kamata matasa su fi mai da hankali wajen ba da gudunmawa a wannan zamani?
Eh, gaskiya a yanzu akwai fannoni da dama. Ɓangaren lafiya ya kamata matasan mu masu tasowa 'yan jarida su maida hankali a nan wajen ganin cewa sun yi iya yinsu wajen ganin cewa sun taimaka wa al'umma a wannan ɓangaren. Akwai solution journalism da yana ɗaya daga cikin wuraren da masu yin solution journalism suke burge ni gaskiya. Shi ma ya kamata matasan mu su shiga, domin hanya ce ta nemo wa al'umma ɗauki, kawo masu ɗauki ga gwamnati, hanya ce ta nemo mafita ga al'umma, ga shugabanni da duk wanda yake stakeholder ne a society. To solution journalism gaskiya yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata 'yan jarida dai su mai da hankali wajen yi. Sai kuma binciken ƙwaƙwaf, wanda shi yana buƙatar abubuwa da yawa, amma in har ɗan jarida ya ga akwai abubuwa da dama da kake buƙata, kana wanda kake son ka zama kana yin binciken ƙwaƙwaf, abu ne wanda yake buƙatar lokaci, yake buƙatar jajircewa, yake buƙatar kasancewa, yake buƙatar goyon bayan kai kanka, ya kasance ka yadda za ka yi, kana da iyali su goya maka baya, kamfanin da kake aiki ko gwamnati ne su goya maka baya ta fannin baka tsaro da baka abin da ya shafi lauyoyi, ɗaukar nauyin lauyoyi da kuɗaɗen da ake buƙata, saboda investigative journalism is expensive gaskiya. So yana buƙatar kashe kuɗi. So in dai har zaka samu wannan goyon bayan, duk abin da ake buƙata, kace kana buƙatar abu kaza, za a baka tsaro da duk wani abu da kake buƙata, za a goya maka baya da kuɗi da komai. To ina ga yana ɗaya daga cikin abubuwan, in ka cire solution journalism, investigative report shi ma gaskiya yana da kyau matasan mu su ba da himma a kai, domin shi ma hanya ce ta nemo wa al'umma mafita.
Wata shawara za ka ba wa matasan 'yan jarida masu tasowa?
Su yi karatu gaskiya. A 'yan shekarun nan yawanci za ka ga matasa da dama suna so su zama 'yan jarida amma ba sa karatu. So mutum ya yi karatu, Na jarida da kuma in karatun jarida kai, in ma ba na jarida bane kana so ka zama ɗan jarida, kai dai karatu gaskiya. To akwai damarmaki da dama a aikin jarida wanda idan ba karatu ba za ka same su ba. Sai dai ka ƙare a gu ɗaya. Shi aikin jarida kullum sabo yake zama. Yanzu ma ga mun shigo lokacin AI, artificial intelligence, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da yanzu dole ma ɗan jarida sai ya karanta. In baka karatu ba za ka iya amfani da AI ba. Sannan akwai kullum sabo yake zama. Ana samun theories daga scholars, malaman aikin jarida. Sannan ana samun innovations kala-kala, na'urori da dama, wayoyi da suke zuwa da features kala-kala da za ka yi aikinka na tace murya, gyara hoto, gyara bidiyo mai motsi da sauransu. To duk sai kai karatu za ka iya, za ka san su, za ka iya amfani da su. Sannan kuma ka yi karatu domin ƙara samun ɗaukaka, sannan sanin yadda yanayin aiki da yin karatu wajen ganin cewa ga abin da ya kamata na yi a matsayin ɗan jarida. Ka yi karatu ka fahimci ma concept na abu idan za ka yi shi da sauransu. Gaskiya shawara ta kawai da ɗan jarida kawai ya karatu. Read, read, read. In ka yi karatu zai buɗe maka tunani, zai buɗe maka ƙwaƙwalwa, zai buɗe maka, zai samo maka da hanyoyi da dama da za ka shiga duniya a san ka. Za ka nemi tallafin karatu, tallafin aiki, za ka nemi ƙara ƙwarewa a mataki na ƙasa da na yanki da ma na duniya baki ɗaya. Akwai kamfanoni da dama da hukumomi da suke taimakawa 'yan jarida wajen koya musu dabarun aiki, ɗaukar nauyin su ma su yi rahotanni da sauransu. Duk sai ka yi karatu gaskiya za ka samu su. Gaskiya a yi karatu, a yi karatu, a yi karatu ɗan jarida.
Me saƙonka na ƙarshe?
To saƙona dai shine a yi karatun, kuma mutum ya yi aikinsa tsakani da Allah, saboda daga lokacin da ka ce ka zama ɗan jarida, ka gama karatunka, ka je ka samu aiki ka fara, amana ka ɗauka. Daga lokacin da ka hau kan mic, aka saka a studio, aka baka speaker zaka fara magana matsayin ka ɗan jarida, ko kuma aka baka ID card ka zama ɗan jarida zaka fara aiki, to ka ɗauki amana al'umma na yin kayi rahoton da ya kamata, da zai kawo musu sauƙi, da zai kawo musu mafita, da zai tseratar da su daga wani abu da ka iya shafar rayuwarsu. So a riƙe amana a aikin sannan a riƙe amana a aiki, a riƙe amana waɗanda ake koya wa aiki, kada a ci zarafi, kada a yi duk wani abu wanda zai ɓata aikin, sannan kuma a yi ƙoƙarin kare mutuncin aikin gaskiya. Saboda abubuwa da dama suna faruwa wanda na zubar da kima 'yan jarida da sauransu, wanda abu ne wanda ba ma jin daɗi, kuma ba wanda yake da kishin aikin zai ji daɗi. To a yi ƙoƙari a kare mutuncin aikin, wanda masu tasowa ma za su dinga sha'awar aiki. Kada a zo a dinga yin abin da wani in ya ga ai wane ɗan jarida ne, ya ga yadda yake aiki ko kuma yadda yake gudanar da rayuwar shi, zai dousing ɗin hope ɗinsa ko kuma fatansa ko dream ɗin shi na kasancewa ɗan jarida. So a yi ƙoƙari a tsaftace aikin, a gyara shi, a sauke nauyin da aka ɗauka na ganin cewa aikin jarida ya kai duk matakin da ake buƙata a mataki na unguwa, na jiha, na ƙasa da ma duniya baki